Tun bayan da wasu ke ganin kuskure ne yin kabu-kabu da waɗannan motoci da shi gwamnan jihar Sokoto ya sayi, wato Ahmad Aliyu Sokoto. Shi da Ahmad Aliyu bai ce komai sai shekaran jiya a wajen wani taro ne ya bayyana cewa su waɗannan motoci sun sai su ne domin jigilar uwaye mata, inda ya yi wasu kalamai masu kama da halbin damo, inda wasu mazauna garin na Sokoto suke ganin cewa kamar yana yi ne da tsohon gwamnan jihar Sokoto, wato Honorable Aminu Waziri Sokoto. Inda shi Ahmad Aliyu Sokoto ya bayyana dalilin da yasa suka sayi waɗannan motoci a dinga jigilar uwaye mata a cikinsu. To, kada dai mu cika ku da surutu, ga dai shi jawabin da shi gwamnan na Sokoto ya yi, wato Ahmad Aliyu Sokoto. Kada dai ku manta, kuna sauraron waɗannan labarai ne daga Awa 24 Kannywood TV.
Lokacin da aka gabatar da motoci, an gabatar da motoci Buffalo wadda federal government ce kawai ta taɓa rabonta a faɗin wannan ƙasa. Guda 20 su baka ce ba su yi ba. Mun sai Hilux Hilux guda 40 mun raba. Lokacinka kai Golf ka sayi wadda kabu kabu da ita. Baka ce ba ta yi ba. An sai motoci Mass Transit guda 50 sabbi hul, baka ce ba su yi ba. Shin wai kai abin da ɗaya tsone ma ido da yadda muka yi ma uwaye ba za mu bari ba. ‘Yan uwana al'ummar jihar Sokoto, kamar ni faɗa, ba a siyasa a Abuja. Siyasa Sokoto ake siyasa. A babbariki. A dawo nan inda ƙauyawan nan da suka zaɓe sannan a tafi. Ko ku sani ko kada ku sani, shugaban jam'iyya Isa a cire shina nan kalle. Shina kallon mai koma Abuja cikin AC in shekaru sun kai shi tobi ɗan fom. Kana ba shi fom ɗinka?
A ɗayan gefen kuma, Rarara da shi da Ganduje sun fito sun mai da martani ga jagororin jam'iyyar ta NNPP, wato Kwankwaso da Abba Gida Gida. To, Bahaushe dai na cewa waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. To, ga dai kaɗan daga cikin jawabin da su suka yi da Rarara da shi Ganduje. Idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure ka muna subscribing, kai muna share.
Yanzu ka talauta mutum, amma ka ce gyara ne. An ɗauka muku daidai da daidai, duk da dai kun ce awa ɗaya kawai.
Mun saura minti 2 ba.
Saura minti 2, ƙara mun da Allah. Domin kun sa mun inda yake mun kai. Mun ɗau filin idi. Ba ma masallacin idi a rijiya ba, filin idi, amma saboda jahilci wajen su ce wai masallaci, wai su masu kishin addini ne, saboda haka yanzu aka gaya wa Ganduje kishin addini. Masallatai nawa gina haka? Kuma a Najeriya, har ƙasar Nijar ma mun gina masallatai na kyauta. Filin idi, inda ba dan jahilci ba, wai Ka'aba me ya zagaye Ka'aba ne? Ba kantuna ba. Ka'aba me ya zagaye ta? Ba hotel ba? Kai ɗaya ma a yi ta da ƙare. Cikin hotel ba masallaci?
Akwai.
Cikin hotel. Hotel fa akwai masallaci. Saboda haka wannan filin idi guri ne wanda ake kwaci. Guri ne wanda suka zagaye wannan guri, unguwanni, su suka kai ƙara da kuka wajen masarauta cewa ana yin kwaci wannan guri. Ya kamata a ƙara security. To amma kaga su irin hangen su kenan. Sannan ita masarauta ita ta rubuto wa gwamnati. Sunusi Lamiɗon nan.
An ce ka kawo shaida 30, ka kawo shaida ɗaya. Yanzu shaida ɗaya zai kare shaida 30? Ka gane? In dai a ce mutane akwai mutum miliyan 1, amma an kasa kawo mutum 30 a matsayin shaida. To yana ganin wannan ba wani wahalar zuwa Supreme Court. Duk wannan da sun yi haƙuri ma da wani appeal da wani kawai a da me aka su dan har haɗa kaya a gyaggyara abin da za su gyara, ka gane, kawai su yi tafiyar su. Me aka sai su kwashe kayansu, masu guri su shiga. Kuma ina me aka muna ƙara kira.
A yi a hankali. Abubuwan da aka turo wancan karan, kuɗi da aka turo da su wajen mai aka ta biliyoyi da yawa, wancan na farko da aka turo da shugaban ƙasa Bola Tinubu bayar, da kuma wa'inda aka bayar mai aka ta biliyan, akwai biliyan 5 da aka bayar na tallafi, akwai kuma kuɗi da aka turo na wancan watan da ya wuce. To duk mun san dai abin da aka bayar, mun san kuma abin da ake bayarwa. Saboda idan za a yi abubuwa kan to ma a riƙa yi a hankali.
To yanzu idan misali har ma ta tabbata wannan hukunci naku ya ɗore, kun kuka dawo za ku binciki bidiyon dala?
Kai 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 kai, ala ila ila, kai ma dai kana da, kai ma ka ɗauki wannan wasan Hausan kenan da aka cewa a matsayin wani abu. Sai wannan da aka cewa wannan fim ɗin tuntun ya ƙare. Dama an yi shi ne saboda a daƙile mai girma jagoran jami'ar APC na yanzu. Dama an yi shi ne don a ci mutunci. To ai fim ɗin ya ƙare yanzu. Ina zo mu da wani shi wannan kantoman ma ba mun ci za mu bincike ba ne, mun da ce ya hankali ne. Ya yi a hankali, ya daidaita kalamai, ne aka ta ya daidaita alƙalman shi. Saboda lokaci yana zuwa wanda zai me aka ta za a tattara kaya a yi kuma gefe masu abin sa ansa. Saboda haka ba wai muna cewa kada ya ci gaba da abubuwa ba. A'a, ya riƙa yi dai a hankali don muna sanin abin da yake shiga da abin da yake fita, abin da yake zuwa daga can da kuma abin da ake ansa na haraji ko wani abu. To muna so a daidaita, a riƙa yi a hankali a hankali, saboda in ba haka ba, in aka wuce gona da iri, to za mu faɗa a can sama. Abin nan fa da ake yi mu ba a mana daidai. Saboda haka to a daidaita, a daidaita. Wayannan masu abubuwa suna hanya, wanda Allah ya zaɓa, Allah ya zaɓe su. Yanzu ba mu ce kan tuma kada.
A gurguje, Haji Dauda, idan wani ɗan jihar Kano ko wata jihar Kano ta ce yanzu wannan kotu da kuka je kuka kai abin nan kuna nema ku jefa auren zaurawa da suke son su shiga da auren gata da suke son su shiga, ku jefa wannan makoman auren su cikin haɗari, idan irin waɗannan mutanen suka zarge ku da dama musu lissafi, sun muku adalci?
A inda mutumin Kano ne wannan, inda ɗan Kano ne ko kuma 'yan Kano ce, ta san Nasiru Yusuf Gawuna zai yi abin da ya wuce auren zaurawa. Idan an ɗauki mutum 100 zai ninka ma ya zama 200. In an ɗauki 1000 zai iya ninka ya zama 10,000. Duk wannan wani abu ne wanda a kwantar da hankali. Mu mun ce maka duk ba abin da wannan kan kai wannan kan abin da Kwankwaso yayi, abin da Ganduje yayi, abin da Shekarau yayi, in dai mai kyau ne Nasiru Gawuna yayi alƙawari zai ɗora a kai. In kuma ba daidai ba ne zai bakin gwargwado ya ga yadda ya dawo da shi kan sai aka gyara. Kai har wannan kantoman ma, wannan kantoman da ya kwanaki 100 nan, to duk abin da ya ba daidai ba za a saita a gyara shi. Wanda kuma ya daidai wallahi za mu dora mu ci gaba da mun san abin da ba za mu ci gaba shine rusau. Saboda mu a haba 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 ganganci ne ai. Ka zo Kano ka ce kuma kai dan Kano ne, dan cikin Kano ne, kuma ka ce kasuwanci za ka taɓa kuma ka zauna lafiya. Ni ina magana ka tun da aka yi magana, tun da aka yi abin ni ban magana ba. Zuwa aka rusa gidana, aka kawo ofis ɗina, aka yi menene, aka da aka min wannan abu. Ka gane duk wannan asara an yi ta me aka ta asara an yi min ta me aka sama da miliyan 800 a lissafin gwamnati ma kenan. To ashe ni abun nan da aka yi akwai me aka ta samfoti ne, akwai na baya da aka zo biliyan 45 a kwana 20 aka yi asara a Kano. Biliyan 45. Ka ce Allah zai ba wannan abun? Mutum ya tara kuɗin shi taro da kwabo wai miliyan 5 mai miliyan 10 mai 20 mai 30.
To, mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sauke. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwanka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Tashar mu ba a watsa labaran ƙarya, ba a ƙage, sai mun tabbatar da ingancin labari da sahihancin sa muka kawo muku shi. Mun gode.